Asiwaju ya shiga uku ranar tashin alƙiyama. Na rantse maka da Allah. Wallahi hadisi ne na Annabi Muhammadu. Jama'a, maganar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce ma min amira ashara, ba wanda zai jagoranci mutane guda 10, illa huwa yuta bihi yawmal qiyama maglula, face za a zo da shi ranar tashin alƙiyama a da daure. Rabija kansuloli kun shiga uku. Yi ciyamomin ƙananan hukumomi, I am sorry for you. Gwamnoni kun bani, ballantana overall. Allah ya tallahi, Asiwaju ya shiga uku ranar tashin alƙiyama. Na rantse maka da Allah. Wallahi hadisi ne na Annabi Muhammadu. Jama'a, maganar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya ce duk wanda ya jagoranci mutane 10, ka gani ma ai na shiga ukun aran ma, inda kaga gida na ai kusan mutane ai sun fi 10. Arama kai ma fa haka zaka zo a daddaure, ko ba su kai 10 ba? To ai za su kai, duk tare za mu zo a daure. Ma min amir ashara, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wanda zai jagoranci mutane 10 illa wa huwa yuta bihi yawmal qiyamati maghlula, za a zo da shi ranar tashin alkiyama a daddaure, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hatta ya fukkahu al'adl. Adalcinsa shi zai kwance shi, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aw yubiqahu aljawr, ko kuma zaluncinsa ya zamje shi, ya daure shi. Ya ku bayan Allah, mu ji tsoron Allah, a dinga kwatanta adalci a ƴaƴanka ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqullaha wa adilu fi auladikum, ku ji tsoron Allah, ku yi adalci tsakanin ƴaƴayenku, ku dinga adalci. Matanka yi musu adalci a wurin magana. Wa iza qultum fadilu.
Wa idza qultum fa'dilu walau kana dha qurba.
Wa iza qultum, in za ku yi magana, fadilu, Allah ya ce ku yi adalci, walau kana za qurba, ko daga makusantanku. Ya ku bayin Allah, a dinga kamantawa wannan adalcin fa inna Allah ya muru.